Ta tauba, a mun yi tauba ko? Unwanul hikam. Tai ita kuma ana nawa za mu tashi? Na'am. Ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu wa ribhuhu ghayra mahdhil khairi khusranu wa kullu wujdan hazzin la thabata lahu fa inna ma'nahu fi at-tahqiq fiqdanu. يا عامرا لخراب الدار مجتهدا بالله هل لخراب العمر عمران. ويا حريصا على الأموال تجمعها ونسيت أن سرور المال أحزان. زع الفؤاد عن الدنيا وزينتها فصفها كدر والوصل هجران. وأرع سمعك أمثالا أفصلها كما يفصل ياقوت ومرجان. آسن إلى الناس تستعبد قلوبهم فطالما استعبد الإنسان إحسان. يا خادم الجسم كم تشقى بخدمته أتطلب الربح فيما فيه خسران. أقبل على النفس واستكمل فضائلها فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. وإن أساء مسيء فليكن لك في ورود ذلته صفح وغفران. وكن على الدهر معوانا لذي أمل يرجون ذاك فإن الحر مئوان. واشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان. أين ذا تاشي؟ ننوى. يا عامرا لخراب الدار مجتهدا بالله هل لخراب العمر عمران. يا كي wanda kake raya rusasshen gida, rusasshen gida, kharabud dar almani biha huna ad-dunya. Ya mai raya duniya, ya mai neman ta kana raya ta, ka ba da himma da ƙoƙari gaba ɗaya rayuwarka tana kan raya duniya. Wahal li kharabil umri umranu, hal li kharabil umrika, yanzu lalata rayuwarka, rusa rayuwarka, rayuwarka mai tsada da tozarta ta, ka rusa ta, wannan kuma shine rayuwa mai kyau. Wahal billahi hal li kharabil umri umranu. Ya amiran li kharabid dari mujtahidan billahi hal li kharabil umri umranu. Wa ya harisan ala al amwali tajma'uha ونسيت أن سرور المال أحزان. يا حريصا على الأموال, يا مي kwaɗayin tara kuɗi, ya mai kwaɗayin tara dukiya. Malam, ka nemi kuɗi don ka kashe, ka nemi kuɗi don ka biya buƙata, ko ba ka ba ne ba? Yawwa, ma ka tara baka more ba, shirme ne. Wata waƙa da al'afasi yake yana cewa mutum ya himmatu a duniya, ya tara kuɗi, ya tara dukiya a duniya, an zo an ɗauke shi, an cire shi daga suturarsa, daga gidansa, daga kuɗinsa. Mutuwa ta zo bata tausaya masa ba, ta zazzare shi, an fitar da shi, an ɗauke shi, an kai shi, an masa likkafani, an sa shi a cikin kaya wanda ya fi kowanne arha, an binne shi, ba a tausaya masa ba. An dawo gida, matarsa ta yi takaba, ta canja miji. Ta ce, ya ce wastabdalat zaujan badali, ni mijinta ne, muna tare ne, amma bayan na tafi sai ta canja miji ba ni ba. Ya ce ta ɗauki kuɗina, ta ɗauki kuɗina da ta ci gado, ta yi wa wani mijin hidima. Ya ce ta ɗauki ɗana ta mai da shi bawan wani, ɗana da na haifa ya zama wani ya shigo gidana shi yake bautar da shi.
Kuma ya ce masa baba. Ya ce babu wani abu a cikin duniya in ba wannan bakin cikin ba. Duk abin da ka tara, ka gama tarawa, baka tara shekarun da zaka cinye su ba ko lokacin da zaka cinye su ba. Yanzu yanzu zaka faɗi ka mutu, wani kuma zai zo ya cinye. Kana mutuwa ya zama gado. Rigar ka da kake sa wani ya ɗauka sa, hular ka da kake sauka wani ya ɗauka sa, motar da kake hawa wani ya zauna ya tuka ta yayi biya buƙatar sa ita. Matarka da iya privacy, matarka ta zama ta wani, kuma ba za ta ma kara ta ce dan kai ne bari ta hakura da aure ba. Allah za ta je ta manta da kai, ta yi sabuwar rayuwa, ana cewa amarya amarya, tana murna. Kai kuma kana cikin kabari a kwance, ka tara musu kuɗi. Wa ya harisan ala al-amwali tajma'uha unsita anna surur al-mali ahzanu. Ya mai kwaɗayin duniya da dukiya, kana tarawa, an mantar da kai anna sururar mali, farin cikin dukiya, wallahi ahzanu, bakin ciki ne daga baya. Aina za'il fu'ada anid dunya wa zinatiha. Za'il fu'ada, abin kalmar za a larabci bizai, abin da ake nufi da kuffa, kamewa. Ma'ana kufil qalba an hubbi dunya wa zakharifiha, hana zuciyarka son duniya da kwalliyarta, shine za'il fu'ada. Kalmar za tana nufin kaf, kamewa. Za'il fu'ada an dunya wa zinatiha fasafuha kadarun wal waslu hijranu. Safuha kadar, abin da yake tatacce a duniya, a ganin ku a duniya shine mai kyau, shine kadar, shine kuma mummunan, shine safuha kadar. Ma'ana wanda kake gani, what do you call it, wanda ma'ana wanda kake gani yana cikin ni'ima ko, to wannan ni'ima shine wato what do you call it, wato shine wulakanci. Ni'imar duniya kamar wulakanci ce. Wal waslu hijranu, wal waslu haɗuwa da duniya kuma, haɗuwa da duniya, in dai ka haɗu da duniya, ka shiga cikin duniya, wannan kuma shine hijranu, shine kauracewa Allah. In dai ka rungumi duniya, to insha Allah kuma ka kama ka bar Allah. To taka tsantsan ake da ita. Kawai an zo duniya ne malam dan abautawa Allah. Duk abin da ka samu na ni'ima, yi amfani da shi wajen bautar Allah kawai. Zail fu'ada anid dunya wa zinatiha fasafuha kadarun wal waslu hijranu wa ar'i sam'aka amsalan ufassiluha kama yufassalu yaqutun wa marjanu. Wa ar'i sam'aka, me ya ware sam'aka? Bani kunnanka. Amsalan ufassiluha, wasu misalai ne masu banƙaye nake baka su dalla dalla, kamar yadda ake rarrabe tsakanin yakuti da marjani. Ka lura, wa ar'i sam'aka amsalan ufassiluha, ubayyinuha wa uwaddihuha kama yufassalu yaqutun wa marjanu. Ga sunan misalan. Asin ila nasi tastabid qulubahum, ka kyautata wa mutane sai ka bautar da zukatansu. Malam, duk wanda ka kyautata masa to ya zama kamar bawanka wallahi. Ɗabi'ar ɗan adam yana so a kyautata masa. So wannan amsal ɗin kenan malam. Kana so ka mulki mutane, kana so ka yi nasara akan mutane, rinka kyautata musu. Duk lokacin da ka zama kai ne a sama, kana tsanantawa na ƙasa, wallahi tallahi ba za ka ci moriyarsu ba. Kuma wannan ɗauke shi ka'ida, ko yayanka ne, wallahi uba mai bayarwa an fi son sa malam. Wanda yake taimakawa an fi son sa, amma wanda ya riƙe baya bayarwa, kun ji dai misalin sa na gaya muku jiya. Asin ila nasi, kyautata wa mutane, tastabid qulubahum, zaka mai da zukatansu kamar bayi ne, za su yi ta ainihin wato kyautata maka. Fa kasiran ma malaka al-ihsanu qalbal insan, da yawa kyautatawa yakan sa ka mallaki zuciyar mutum. Tastabid qulubahuma haumu, zaka mallaki zukatansu. Ba kana so ka mallaki zukatansu ba, kyautata musu.
Fatalama istabada al-insanu ihsanu. Sau da yawa wallahi kyautatawa yakan mallaki zuciyar ɗan adam. Istabad kamar hanyar mallaka ne. An ce jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Haka ake faɗa, bai inganta ba hadisi. Kaji ɗaya, kaji amsal ɗin ko? Ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi atadlubu ar-ribha fi ma fihi khusranu. Ya khadimal jismi, ya mai hidimar gangan jiki, ka ci ka yi kiba ka kumbura, yau ka goge nan, yau ka sa wannan takalmi, yau ka sa agogo, yau ka sa hula, yau ka sa mai. Takhdumul jism wa lam takhdim qalbaka, baka yi hidima wa zuciyarka ba. Kam tashqa li khidmatihi ko bi khidmatihi, nawa sau nawa kake cikin shakawa da tabewa ta hanyar hidimar gangan jikinka, ka manta da Allah amma kana gina gangan jikinka. A tatlubur ribha, yanzu kana neman riba fi ma fi khusranu, a cikin abin da yake hasara ne. Wannan gangan jikin da kake ta wahala kana gina shi, kana gina shi, ina ce zuwa za a binne shi, a sa shi a cikin ƙasa tsutsa ta cinye shi. Ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi atatlubu ar-ribha fi ma fihi khusranu. أقبل على النفس واستكمل فضائلها فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. أقبل على النفس، fuskanci ranka, wastakmil fada'ilaha, yi ƙoƙari ka cika dukkan abu na falala da zai sama wa ranka falala na bin Allah. Fa anta bin nafsi, kaifa kai mutum ne, bin nafsi insanun la bil jismi, kai kana zamantawa mutum ne da ranka amma ba wai da gangan jiki ba. Wannan jikin gangan jikin shirme ne, rai zuciya in ta yi kyau shine mutum yake mutum. Inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta bin nafsi la bil jismi insanu. Wa in asaa musii'un falyakun laka fi urudi dhallatihi safhun wa ghufranu. Wa in asa'a musi'un, in wani mai batawa ya bata maka, asa'a musi'un falyakun laka fi, ya zamanto a kansa kai kana da urudu zallatihi, dangane da urud zallatihi. Mai urud zallatihi? Wato irin kaucewa tasa da yake maka yana zuwa lokaci bayan lokaci ne urd al-ashay alladhi ya'ridu, ma'ana abin da yake zuwa lokaci bayan lokaci. Falyakun laka fi urudi zallatihi, ka zamanto dangane da zalla ɗinsa, kurakuran da yake yi ma lokaci bayan lokaci, safhun wa ghufranu. Fasfah anhum wa qul salam, kau da kai ka yafe, wa ghufran, ka zamanto mai afuwa da gafara. Wa in asaa musii'un falyakul laka fi urudi dhallatihi safhun wa ghufranu. Wa ar'i sam'aka amsalan ufassiluha كما يفصل ياقوت ومرجان. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم فطالما استعبد الإنسان إحسان. يا خادم الجسم كم تشقى بخدمته أتطلب الربح فيما فيه خسران. أقبل على النفس واستكمل فضائلها فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. وإن أساء مسيء فليكن لك في ورود ذلته سبح وغفران. وكن على الدهر معوانا لذي أمل يرجى نداك فإن الحر معوان. يرجو نداك فإن الحر معوان. وكن على الدهر معوانا لذي أمل، kai ka zamanto kullum a rayuwarka mi'wan. Me mi'wan? Kasir al'auni, mai yawan taimako. Kaji ko? Al-mi'wanu mai yawan taimako da agazawa, kasir al'auni wal musa'ada, kasir al'auni wal musa'ada. To ka zamanto a duniya a rayuwarka kun ala dahari mi'wanan lidhi amalin, Mai yawan taimako ne da agazawa ga duk mai buri. Kan gane ko? Yarjuna daka, mai burin yana tsammanin samun nadaka. Me nadaka? Karam. Annada alkaram wal ata'u. Annada karamci da kyautayi. Yawwa. Fa innal hurra mi'wanu, lalle dan adam da aiko lalle yana da buƙatar taimako da agazawa. Wa kun ala dahri mi'wanan lidhi amalin, ka zamanto kullum mai ƙoƙarin taimakawa mutane da agaza musu, musamman lidhi amalin yarjuna daka, ga mai buri da yake tsammanin samun taimakonka da kyautarka. Fa innal hurra mi'wanu, lalle dan adam wato mi'wan mai neman taimako ne da agazawa. Wa kun ala dahri mi'wanan lidhi amalin yarjuna daka fa innal hurra mi'wanu. Washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu. Washdud yadayka, daure hannayenka guda biyu malam, gam, bihablillahi mu'tasiman, kana mai riko da igiyar Allah. Kama hannayenka ka riƙe igiyar Allah gam. Fa innahu rukunu, lalle Allah fa shine rukuni, shine abun dogaro. In khanatka arkanu, idan abubuwan dogaro suka yaudare ka, duk wani wanda ake dogara da shi in ya yaudare ka, to Allah fa ka riƙe Allah ka huta. Ma'ana riƙe Allah ka rabu da kowa, yawwa, ka kama Allah ka huta. Washdud yadayka bihablillahi mu'tasiman fa innahu ar-ruknu in khanatka arkanu. Ar-ruknu al-malal, madogara, mafaka shine Allah. Man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi wa yakfihi sharru man azzu wa man anu. Man yattaqillah, ya jama'a, duk wanda ya ji tsoron Allah, yuhmad fi awaqibihi, za a yabe shi a ƙarshen lamarinsa insha Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, man yattaqillah yuhmad, za a yabe shi fi awaqibihi, a ƙarshen lamarinsa. Wa yakfihi, kuma Allah nan ya ishe shi sharru man azzu wa man hanu, sharrin duk wanda suke madaukaka ko wanda suke kaskantattu. Azza ya izzu ɗaukaka, hana ihana. Sharrin akwai madaukaka wanda suke manya ne su ma sharri, akwai kuma wani tozartacce ne shi ma sai ma sharri. To idan ka ji tsoron Allah za a yabe ka a ƙarshen lamarinka, sannan kuma Allah nan ya ishe ka sharrin duk wanda suke azu wa man hanu. Man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi wa yakfihi sharra man azzu wa man hanu. Man ista'ana bighayri Allah fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa khizlanu. Man ista'ana bighayri Allah, duk wanda ya nemi taimako da wani Allah a duniya, ka je ka kama wani Allah kana neman taimakonsa, fi talabin, akan neman wani abu, fa inna nasirahu ajzun wa khizlanu, to lalle wannan mai taimakon naka sunansa gajiyayye, gajiyawa ne da tabewa. Ƙarshen lamarin zai koma ne ilal ajzi wal khizlan, ka taɓe ka lalace. Man yattaqillaha yuhmad fi awaqibihi wa yakfihi sharra man azzu wa man hanu. Man ista'ana bighayri allahi fi talabin fa inna nasirahu ajzun wa khizlanu. Man kana lil khairi manna'an falaysa lahu على الحقيقة إخوان وأخدان. من كان للخير مناعا، مناعا للخير kenan. Duk wanda ya zama manna'un lil khairi shine man kana lil khairi manna'an, wanda ya zama yana hana alheri, malam Allah kiyaye mu. Falaysa lahu alal haqiqati, to a bisa haqiqa ba shi da ikhwanun, bai da yan uwa, wa akhdanu. Akhdan jam'i ne na khadan. Ka san me khadan? Sadiq, aboki. Duk wanda yake hana alheri, insha Allah zaka ga a haƙiƙa bai da yan uwa, bai da abokanai. Yan uwanka wallahi sun guje ka. Man kana lil khairi manna'an falaysa lahu ala al haqiqati ikhwanun wa akhdanu. Man jada bil mali ma ala an-nas qatibatan ilayhi wal malu lil insani fattanu. Man jada lil mali, wanda ya kyauta da dukiya, aljud kyauta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Man jada bil mal, Wanda yake ba da dukiya kyauta, malan nasu qatibatan, ai mutane gaba ɗaya malan za su karkata zuwa gare shi. Yana ba da kuɗi? A ina, kowa zai koma wurinsa. Qatibatan ilaihi, duka qatibatan jami'uhum ilaihi. Wal malu lil insani fattanu, dukiya ku ga dan adam na wan fitina ce. Man jada bil mali malan nasu qatibatan ilayhi wal malu lil insani fattanu. Man salama an-nas yaslam min ghawailihim wa asha wa huwa qarirul aini jazlanu. Man salama an-nasa, man salama an-nasa, duk wanda ya zauna lafiya da mutane, ko ba ka ba ne? Salm, as-silm, zaman lafiya. Yaslam min ghawailihim, al-ghawail sharri. Duk wanda ya zauna da mutane da lafiya to yaslam min ghawailihim, ay yaslam min shururihim. Ai na'am, ba ka zauna su lafiya ba, to ko za a yi wani sharri za a ce a rabu da kai da Allah a ƙyale ka, mutumin kirki muna zaman lafiya da shi. Wannan fa su ne amsal din da yake gama maganganu wanda ya kamata ka rubuta su da ruwan zinari. Man salama an-nasa yaslam min ghawailihim wa asha wa huwa qarirul aini jazlanu. Zai rayu, wa asha zai rayu, wa huwa qarirul aini, yana cikin farin ciki, jazlanu farhanu, yana cikin wato jin daɗi da farin ciki. Kalmar qarirul ain daga sururul ain kenan, yana cikin as-surur wal farah kawai. Man salama an-nasa yaslam min ghawailihim wa asha wa huwa qarirul ain jazlanu. Qarirul ain, qurratu ain. Yawwa. واشدد يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان. من يتق الله يحمد في عواقبه ويكفيه شر من عزوا ومن هانوا. من استعان بغير الله في طلب فإن ناصره عجز وخذلان. من كان للخير مناعا فليس له على الحقيقة إخوان وأخدان. من جاد بالمال مال الناس قاطبة إليه والمال للإنسان فتان. من سالم الناس يسلم من غوائلهم وعاش وهو قرير العين جذلان. كنك الولاد من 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 كان للعقل سلطان عليه غدا وما على نفسه للحرص سلطان. Abin da ake nufi, duk wanda ya am aiki da hankali ya kuma yi tunani a cikin al'amarin duniya, man kana lil aqli sultanun alaihi, to wannan zai wayi gari wato gada wa ma ala nafsihi lil hirsi sultanu, zai ga bai da wani kwaɗayi kwata-kwata na abin da ke cikin duniya. Attama, ma'ana zuciyar ba za ta yi sai ɗara a kare shi ta zamanto ta jagorance shi akan son duniya ba. Man kana lil aqli sultanun alaihi gada wa ma ala nafsihi lil hirsi sultanu. Ya aiki da hankali, ya yi tunani dan wato wannan ilimin, wannan hankali nasa sai ya amfani da shi ya zama shi ke mai jagoranci. To wannan zai wayi gari insha Allah kwaɗayin duniya ba zai tasiri a kansa wajen kaucewa ba. Man madda tarfan li fartil jahli nahwa hawa. To shafi za ku juya? To matsaya a nan na kifuna. In sauri ka kira mana sallah sai mu ɗora ko? Wahid yu'adhdhin lana bisur'a.